Maraba da zuwa wannan taro na ƙaddamar da wannan koyon sana'o'in hannu. Suna na Aisha Sani Tambol daga Agency for Mass Education. Za mu koya ma guramu da kurame wannan sana'o'i domin su dogara ga kansu. Za mu koyar da abin da ake ce ma air freshener, wato turaren ɗaki. Akwai chemicals, wato abin ga da ake amfani da su wurin ƙaddamar da wannan turaren ɗaki. Abu na farko shine menthol, sannan kuma muna da methanol, muna da wannan ake ce ma Texapon, sannan muna da white thinner, sannan muna da colour, muna da ainihin perfumes, wato turarukan da za a sa su ba da ainihin concentrate, wato kamshin kenan.
So kamar a ɗaya yi haƙuri, idan aka ce a yi sauri, so Vaseline ɗin ba zai yi irin ƙarhin da ya kamata ya yi ba. To shi yasa aka san wannan sinadarin dole wannan wax ɗin sai ya narke, shi zai sa shi ya yi ƙarfi.
Daidai lokacin da aka buga gangar siyasa, 'yan siyasa da masu neman muƙaman siyasar kullum suna ci gaba da faɗi tashi domin tabbatar da sun lashe kujerar da suke nema, wanda hakan ne ke sa su ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki a siyasa da kafa ƙungiyoyin siyasa, wanda hakan ne ya sa a yau ƙungiyar Matawallen Maradun Aƙida in Support of All APC Candidate 2023, wadda ke fafutukar taimakawa 'yan takarar APC a babban zaɓen da ke tafe a shekara ta 2023 a ƙarshen tutar jam'iyyar APC, ta ƙaddamar da aikin koyawa mata masu buƙatu na musamman 50 sana'o'in hannu da suka haɗa da man shafawa da air freshener don taimaka masu su dogara da ƙafafunsu. Tun farko dai an gayyato muhimman mutane a wajen buɗe taron koyar da sana'o'in hannun, wanda ya gudana a makarantar sakandare ta masu buƙata ta musamman da ke Tudun Wada Gusau. Bayan buɗe taro da addu'a, an gayyato Sarkin Guragun Zamfara don yin jawabin maraba da baƙi, wanda ya bayyana gudunmawa da ilmantar da mata yake da shi, tare da kira ga al'umma da cewa bai dace su ɗora wa gwamnati nauyin komi ba, domin ita ɗai ba za ta iya ba.
Muna maraba da ku ƙwarai da gaske, kuma muna jin daɗi da ku ƙwarai da gaske bisa ga wannan abin alheri da kuka kawo muna. Kun kawo muna mutane masu buƙatu, kun kawo masu ci gaba wanda har su mutu za 'yan sun ka riƙe ya ishe su, ba sai sun tai sun tsuguna ga wani sun ce ba ni kwabo ba. Wannan ya nuna da ka ba mutum kihi ƙara ka gwada mai wanda aka kamun kihi. Za a koya mana sana'o'i aƙalla mutum 50 cikinmu, amma bashi mutum 50 ɗin. To kowane kaga gurgu nan ko gurguwa ko makaho ko makanniya ko kuturwa ko kuturu ko kurma ko wadda namiji ko mace, kowane cikinmu yana da na baya gare shi. Amma bashi a ce kowane mutum 50 ɗin ga muna da mutum 10 bayanmu, in kai times 50 ba ƙaramin ƙaruwa ba ce. Sannan abin ga mata ne, su wanda duk ilmar da mata, mace an tabbatar duk wanda ya ilmantar da ita ya ilmantar da mutane, ya ilmantar da jama'a, ya ilmantar da duniya. Kuma ku sani ya ku yan uwana, duk da yake jawabin mara ne mara ba ne ni, rashin samun waɗanda za su koya irin waɗanga individual, sai aka ce komi a azama gwamnati. Shi ya kawo mu halin da muke ciki yanzu. Wasu na cikinmu muna cikin tambayar mutane ko da yaushe, wanda ga ƙasashen duniya mu da muka ɗan taka inda muka taka, to wallahi ba haka ake ba. Na sha faɗi lokacin da aka yi makaranta ta koyon sana'o'i ta Sokoto 74. Daga nan wurin bayan mun ƙare, akwai ƙa'ida ta kai mu, an kai ni Ikeja, na yi kwasa a wurin. Muka dawo, Umaru Ɗan Alhaji, wanda ya yi gwamnati lokacin Buhari na farko, ya kai mu wani makaranta ta Anambra, wanda ita makaranta irin waɗanga bayan Allah ne suka ɗauki makaranta suna koya ma mutanen sana'o'i.
To da ire da iren wannan kuma kaddara Allah ta sa ina Kano wata rana, a gwamnatin jihar Kano karkashin Idris Garba ya ɗauke mu muka je Malawi don mu ga nakasassun Malawi wace irin sana'a suka yi, ya suka dogaro ga kansu, mi gwamnati kai masu, mi mutanen ƙasa kai masu. Wallahi na iske kashi 70 cikin 100 mutanen ƙasar ne ke taimaka masu suna sana'o'i. Kuma sana'o'in ga in kun ga yadda ake ƙoƙari ana saye su ana mai masu, su kuma suna da dogara kansu, sai ku yi mamaki. To a nan gaskiya mun rasa irin wannan, amma ba mu bakara ba tun daga masu tasowa. Shi ciyaman na Inland Revenue ya yi tunanin ya ƙirƙiro wannan don a koya muna mu dogara kanmu, kuma Allah ya bashi sa'a ya samu waɗanda za ka san ba wai ka ƙirƙiro wani abu ba, waɗanda za su tahiyar da abin har ya za an cimma abin da ake buƙata. To ga dukkan alama, ga dukkan kyakkyawan zato, waɗanga bayan Allah da damƙa ma abin, muna kyauta zaton za su kai shi gaci, kuma za mu kai mu hi kowa dariya mu da aka gwaya. Kuma muna da ƙarshe muna roƙon Allah duk abin da zai dakatar da wannan shiri, ko na fannin kuɗi ko na fannin gaza ta ɗan adam, Allah ya jaye mana su. Sannan ko mutanenmu, 'yan uwanmu da an ka zo a gwada maku kusan ciwon kanku, idan aka gwada ma abu ko kaɗan ne, to ka riƙe shi ka iya, insha Allahu, insha Allahu ka yi kyakkyawan zato kuma ka saniya, to Allah zai taimake ka. Abinda a ɓanna a gwada ma abu, kai ta niyyar cewa an gwada ma shi don kaza, don ka cika aljihun ko kaza. A'a, ba wanda bai son kuɗi, ba wanda bai son ya zama na kirki, ba wanda zai so ya san ya zama macaci. A'a, abinda aka so ka kudurce ga zuciyarka cewa wanga abu ka kudurce, Allah ya taimake ka, kai ma ka zan kana ba wani. Insha Allah in ka haka nan Allah zai taimake ka. Muna godiya ga jagoran ƙasa Hausa Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda da ƙarƙashin shi ne da kuma yadda Allah da kuma ya kamata ya da yadda shi cewa a zo a yi irin waɗanga programs gare mu, har an kai tunaninmu ai ba mu ɗaya a jihar Zamfara ba, ba mu ɗaya muka kasa jihar Zamfara ba, akwai waɗanda suke da ƙafa ma da sun yi mu kasawa, amma aka yi tunanin mu a zo a samu cikin wannan programs don mu mu samu. Muna godiya gare shi, Allah shi ya san bukatun shi. Ba ka iya gane bukatocin gwamna, amma wanda adda hili yanzu 2023 muna roƙon Allah shi biya shi. Matsalolin da aka hange ko waɗanda ba a hange, Allah ka yaye muna su. Muna roƙon Allah, Allah jihar mu da ta shiga wani hali da Najeriya gaba ɗaya, Allah ka yi muna sauƙi gare shi, Allah ka yaye muna, Allah ka yaye muna matsalolin ga duk da muka gani. Allah ba su yi ƙarfin ka ba, masu haddasa su kai kai yi su, kuma kai ka san wanda za ka yi musu. Allah ka yaye mana su don albarkacin Qur'ani. Ina ƙara cewa Tukur ɗan Hulani mai doya da shi da makarraban shi, ɗan Hulani mai katako da shi da makarraban shi, muna godiya gare su ƙwarai da suka yi wannan tunani, suka ba da ƙarfin gwiwar cewa a zo a taimaka mana personal mu PWDs. Wannan zai encourage namu, zai taimake mu ƙwarai da gaske, kuma ya hana mu irin walakancin da ake gani gare mu. Mu ba walakantacci ba ne, kowa ya san mutane masu buƙatu na musamman ba ma walakantacci ba ne. Inda duk kaga mun tai muna ɗan neman wani abu, to dole ce. In babu dole, ba wanda zai so ya zo ya zanna yana biɗan wani abu ga wani. Allah ka yaye muna, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Daga nan sai aka gayyato shugaban ƙungiyar, Honorable Atiku Abubakar Faru, wanda ya bayyana maƙasudin aiwatar da wannan taro na koyawa mata masu buƙata ta musamman sana'o'in hannu su 50 da suka haɗa da kurame da guragu.
Mi illa godiya ga Allah da wannan ba yin ba ne, yi ne daga Ubangijinmu. Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga bakin babanmu kuma dattijo, watan sarki na disable na jihar Zamfara, wanda ya muna ma kamar namu ce wa'azi ne wannan, wanda alhamdulillah muna godiya ƙwarai. Allah saka mishi da alheri, Allah kuma ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana. So alhamdulillah, Da farko, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, suna na wani Atiku Abubakar Faru, shugaban wannan ƙungiya na Matawallen Maradun Aƙida in support of all APC candidate 2023, insha Allah. So alhamdulillah, a bisa wannan kafa wannan ƙungiya, wanda babu wani abun da dami illa godiya ga Allah, wanda ta samo asali ne daga tushe ga mai gidanmu, watan shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako Gusau, wanda bisa taimako da babu dama da yi ne har muka samu muka kawo yanzu muka kafa wannan ƙungiya ta Matawallen Maradun Aƙida don cimma wannan nasara na mai daraja gwamna a bisa wannan zaɓe da yake gabato mu na 2023, insha Allah. So alhamdulillah, a cikin wannan gwagwarmaya da muke yi na duba cewa muka duba cewa mai wani irin gudunmuwa ne da mu yi ƙoƙari mu ba ma al'ummar mu kamar yadda muka ga masu gidajen mu suna yi. Na farko, sanin kowa ne a wannan jiha tamu, mai daraja gwamnatin kafin ya zama gwamna an san shi, wanda ma kirari da ake mishi cewa uban marayu ne, wanda a haka muka duba cewa asali ina ne tushen mu ya fito a wannan tafiya, shine tushen mai daraja gwamna. Na biyu shine mai girma shugaban jam'iyya APC na jihar Zamfara, wanda kowa sanin kowa ne tun kafin ya cimma wannan matsayi da Allah ya kai shi na matsayin shugaban jam'iyya, wanda kowa ya sani mutum ne wanda kullum ƙofar shi a buɗe take, taimako babu dare babu rana, wanda kuma in har da mu dubi cewa irin masu gidajenmu kowa ya yi sunan fice a ɓangaren taimakon al'umma, to ba mu ga wani dalili ba wanda mu ko da mu kasa wajen mu ko mu kirkiro wani abu wanda mu ma da mu ce mu yi koyi da masu gidajenmu. So alhamdulillah, a haka muka dubi cewa wannan ƙungiya da mu fara duba cewa kamar ɓangaren su disable, wato masu neman buƙata na musamman, wanda mutane ne kamar da jawabin shi babanmu sarki yayi, ba wai nakasassu ba an ce sun kasa ko na ba wulakantattu ba ne, mutane ne wanda wallahi waɗansu daga cikinsu yanda suke ƙoƙari su je su bi ɗan ma kansu, kuma wani mai kafawa bai iya wannan abun. So a haka alhamdulillah muka yi cewa to bari mu yi ƙoƙari mu kirkiro wanga program na skill acquisition for disabled, wanda da mu koya musu sanoyin hannu, wanda kuna gani na akwai irin su Vaseline, air freshener, wanda sana'a ce da ta mata ta yau da kullum, wanda kuma mace in ta riƙe wannan abun kuma abu ne wanda za ta yi dogaro da kanta har wani ya zo ya ci ta ƙarƙashin ta. Kai a taƙaice har tana iya kai wani munzalin da tana iya buɗe wani kamfani wanda muke tunanin cewa wa'ansu su ci ko mu ce su zo na ƙarƙashin su don su ma su yi dogaro da kansu. So alhamdulillah mun kirkiro wannan ƙungiya, wannan program din don mu koya ma waɗanga mutane sana'o'in hannu. So alhamdulillah mun samu zama da chairman na internal revenue, wato wani Ali Akilu Muhammad Dama, wanda mu lokacin muka samu zama da shi wannan ƙungiya ya yi farin ciki, ya ji daɗi ƙwarai, wanda kusan in ka duba kwan shi ya ɗauki na wannan program, wanda yanzu mun fara ɗauko mace 50 a cikin ɓangaren kurame da guragu, wanda cikin disable, tunda ba su kaɗai ba ne disable. Amma wannan abun insha Allah ina mai tabbata muku da ya zama continuously, wanda mun yi magana da shi da a ba da dama. Akwai shugaban jam'iyya wanda shi ma na san akwai shiri na musamman da yake a wannan program na koyar da wannan sana'o'in ga masu neman buƙata na musamman, insha Allahu rabbi. Akwai kuma mai gidanmu, watan DG Mikaelu Aliyu, a bisa shi ma ƙoƙarin shi da shawarwarin shi har wannan ƙungiya ta kawo haka. So babu wani abun da zamu yi illa godiya ga Allah. Muna fata Ubangiji Allah ya muna muwafaka cikin wannan aiki da zamu yi. Allah ya saka ma da waɗanga shugabanni namu wanda suka azama wannan turba muka kai wanga bigire. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai babanmu kuma shine chief imam wannan ƙungiya, Malam Muktar Gausi, wanda shi ma ba dare ba rana yana ba mu gudunmuwa, wanda da shawarwarin shi ba za mu mance da shi ba. Ina godiya ƙwarai, Allah saka ma da kowa da alheri. Akwai kuma wakili na wajen shi ciyaman, sorry, wanda ya samu wakiltar wannan waje, muna godiya ƙwarai da wakili na ɓangaren shi chairman na disable, chairman na party da na internal revenue, duk muna godiya, Allah saka muku da alheri. Da kuma shugabanmu Kuma yayanmu, watan Ciyaman Sama'ila na disabled na jihar Zamfara baki ɗaya, wanda wannan duk abin da wannan bigire ya kai ba za mu mance da kai ba. Wancan ran da aka fara tunanin kaddamar da wanga program ɗin, muka je muka same shi, ya yi farin ciki, wanda ya ce wanda shi bai san iyakacin farin cikin da zai nuna mana ba, wanda mun kawo ci gaba ga al'ummar su, wanda kuma sha gudunmuwa 100% suna tare da wannan ƙungiya. Insha Allah muna godiya ƙwarai. Kuma alhamdulillah, kamar da na fara faɗi cewa wannan abu ne wanda mu tarayya cikin harka ta kamar taimako na addini ma da mu ce, wanda ko siyasance ne, wanda kowa ya sani, mun sani, kowa ya sani cewa disable, wanda kowa san masu neman buƙata na musamman suna da aƙida. Aƙida shine duk inda ka ga mai neman buƙata na musamman ya dosa, to wallahi duk abin da kaga ya koma baya, to ina mai tabbata to abin nan ba ƙaramin abu ba ne. To mun san cewa insha Allah rabi muna tare da su, kuma sun tabbata mana wannan ƙungiya ta Matawalle aƙida a faɗin jihar Zamfara, duk inda disable yake a irin wannan ƙoƙari da muka kawo suna tare da mu, kuma insha Allah rabi da su mara ma mai daraja gwamna baya a zaɓen 2023 don cimma nasarar gwamna insha Allah rabi. Muna godiya ƙwarai, ina ma kowa fatan alheri, da wanda ya zo da wanda kuma ya niyan zuwa, waɗansu abubuwa suka bijiro gaba. Muna godiya ƙwarai, Allah saka ma da kowa alheri. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Jamilu S. Kaya, ya yaba wa wannan ƙungiya tare da wanda ya tallafa ma wannan shiri, wato Honorable Ali Aqilu Dama Bungudu, inda ya bayyana cewa son matasa da mata su dogara da kansu ne yasa yake tallafa ma irin waɗannan mutane. Daga nan ya yi kira ga masu cin gajiyar wannan shirin da su zaɓi jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu, ya kawo mu wannan lokaci, ko ya kawo mu wannan rana a daidai wannan lokaci. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne da jinjina ga ita kanta kacokan wannan ƙungiya da jagororin wannan ƙungiya. Domin kamar yadda mai girma sarki ya faɗa, al'umma su ne, mata su ne ginshiƙin al'umma. Kuma mata su ne uwaye, su ne jagorori, su ne waɗanda idan ka aza su ga turba sun ka hauta, ya Allah ya so ya yarda, ko da ba ka gari gidanka ba zai zama buɗe ba. Za su yi duk yadda za su yi domin su ga sun ruhe martabar wannan gida. Shine ta hanyar koya musu sana'o'i ko kuma aikace-aikace na gwamnati ga waɗanda Allah ya ba wannan zarafi. Don haka ya zama wajibi mu gode ma waɗannan shugabannin wannan ƙungiya na wannan jajircewa da suka yi, ganin cewa sun ba da wannan dama domin koya ma waɗannan mata 50 karon farko waɗannan sana'o'i, kama daga man shahi, kama daga turare da sauran abubuwan da suka ƙunsa a cikin wannan wuri. Sanin kanmu ne, mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, fatan shi guda ne kullum, ya za a yi a taimaka ma mata. Mata, mata, kullum mai daraja gwamna yana magana a taimaka ma mata. A dalilin haka ne yanzu haka ya ƙirƙiro wani abu wanda kowane ward ana ba mata kuɗaɗen tallafi domin a taimaka masu domin su ja jari da kuma sana'o'i. Wanda wannan shine wannan ƙungiya ta yi amfani da shi ta kawo wani abu domin ciyar da wannan jiha da al'ummar wannan jiha a gaba, ko dan nan da 'yan kwanaki ko watanni masu zuwa domin zaɓe. Waɗannan mata da aka koya ma wannan sana'o'i, ku sani waɗannan abu ne waɗanda mutane miliyoyi suna jira a koya musu, kuma suna son a aza su gare shi, kuma suna roƙon ya za a yi su same shi, amma duk ba su samu ba. Ku ne Allah ya turo, ku ne Allah ya zaɓa ya kawo ku aka koya muku. Idan kuka riƙe wannan abun, ku kaɗai kun ishi mai daraja gwamna yaƙin neman zaɓe a 2023 insha Allah. Kuma ƙuri'unku kaɗai sun ishi mai daraja gwamna ya koma karo na biyu a fagen mulki, a kan kujerar mulki, ko kahin ƙarfe 12 na rana insha Allah. Don haka, kamar yadda sarki ya faɗa, dukkan ku cikin ku 50 ɗin nan babu wadda ba a rasa mace 10 ko mutum 10 bayanta. To kaga waɗannan 10 a ce akwai kowane kuma yana da mutum 10, waɗancan suna da mutum 10. Kahin ka auna sai ka ga mai daraja gwamna ko da aka 12 ya samu ƙuri'a sama da miliyan 1 da wani abu a faɗin jihar Zamfara. Don haka muna godiya sosai, kuma muna ƙara jinjina ma wannan ƙungiya domin sun ɗauko irin turba wadda mai daraja gwamna ke so don ganin an taimaka, an tallafa ma mata domin su samu abin dogaro da kansu. Mata, ku ne abin tafiya.
Mata ba a iya yi sai tare da kuwa. Fatanmu guda ne gare ku, jajircewa ku da muka sani a faɗin jihar Zamfara, layin zaɓe kaɗai kahin ka auna namiji 10 ka ƙirga mace 100, haka kirarin jihar Zamfara yake tun 99 har zuwa yanzu. Kuma insha Allahu Rabbi tarihin jihar Zamfara ba zai kasu ba ko ba zai ruhu ba sai tare da kuwa mata, kuma da ku ne abin alfahari a gare mu a faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara. Mai girma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, kowa ya san wane ne Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako. In dai alherin shi bai zo gare ka ba, to ya zo ga gidanku. In bai zo ga gidanku ba, ya zo ga makwabtanku. Don haka duk sadda alheri ya zo ga waninka, in ka yi godiya ga Allah, ka taya wancan murna, kai ma kana zaune da sannu Allah zai kawo maka naka. Haka mai girma shugaban jam'iyya yake, kuma a hakan yaka tafiya, kuma lungu da sako faɗin jihar Zamfara, local government 14, ward 147, babu inda alkhairan shi ba su zagawa domin ganin al'ummar jihar Zamfara an rage raɗaɗin zama aiki, zaman banza, kowa na da aiki ko sana'a yi. Wanda wannan shi ya ba mai girma shugaban tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Alhaji Aqilu Muhammad Dama, in ma baka sani ba, Honorable Mustapha Muhammad, ni na san alaƙar da a tsakanin Alhaji Aqilu Dama da mai girma shugaban jam'iyya, wanda mu mun sani tunda muna tare da shi a ko da yaushe abin gidan Tukur ya tashi tamkar na gidan Alhaji Aqilu Dama ne ya tashi. Dare da rana, safe da maraice, duk komi muka yi muna yi tare da shi. Ya shi ma shine dalilin da ya haɓakar da shi ya ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan al'amari domin ganin al'ummar jihar Zamfara sun ci gaba. Domin ni na san wa Aqilu Dama gwargwado, mutum ne wanda yake da tausayi, mutum ne wanda yake da jinƙai, mutum ne wanda yake son ya ga matasa sun samu abun yi, sun dogara da kansu. Shi a dalili ya ba da tashi gudunmuwa domin wannan al'amari ya ci gaba. Kuma na san bai tsaya a nan ba, zai ci gaba da tallafawa kamar yadda yake yi. Duk wanda ya sani ya je inda yake ya san yana iya ƙoƙari ne akan ganin al'umma, musamman matasa, sun samu abin dogaro da kansu. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. A ƙara isar da saƙon godiya ga mai girma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, cewa wannan ja namijin ƙoƙarin da yake yi, to fa gwamnati na kalle da shi ta kowane hauji, al'ummar jihar Zamfara na kalle da shi ta kowane hauji, sannan uwa uba Ubangiji Subhanahu Wata'ala na kalle da shi, kuma Allah ba zai bar shi da dubara ta ba ko wayo ne. Allah zai sa mashi hannu a cikin al'amuran shi ya kai inda yake zato da ma inda bai zato da izinin Allah. Don haka Allah saka mashi alkhairi, Allah Ubangiji ya biya shi da bukatun da suka dace. Muna roƙon Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya, ya ba mu aminci, ya ba mu ƙaunar juna, ya sa jinƙai a cikin zukatanmu da al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha. Muna roƙon Allah da bara gare ku, ƙoƙunan mu na bara, ƙuri'unku muna roƙon su. Kahin 12, don Allah ku nuna mana mai daraja gwamna ya koma gidan gwamnati. Muna bara ƙahuwan mu ƙasa, mata mun sani namu ne. Jam'iyyar APC jam'iyyar mata ce. Kowa ya san APC ta mata ce, musamman jihar Zamfara. Kuma mu ne za mu ba shugaban ƙasanmu na gobe ƙuri'un da ko Kano, insha Allahu Rabbi, ba za ta ba da su ba, domin yawan matan da muke da su wajen dangwala ƙuri'a da kuma zaɓe, insha Allahu. Muna roƙon Allah ya kai mana lokacin zaɓe. Muna roƙon Allah ya ba mai daraja gwamna ƙuri'unku da komawa shi akan karagar mulki. Muna roƙon Allah ya taimake mai girma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. Muna roƙon Allah Honorable Mikaelu Aliyu Gusau, DG Political and Interparty Relation, shi ma namijin ƙoƙarin da yake yi ga matasa, duk abin da Tukur ka yi daidai gwargwado, a Mikaelu Aliyu yana ba da tashi gudunmuwa domin mai girma shugaban jam'iyya ya taimaka ma al'umma. Muna roƙo Allah, Honorable Mikaelu Aliyu, kai ma yanda kake yi ga matasa, Allah ya kawo waɗanda za su wa 'ya'yanka da zuri'arka da ƙannanka da
Shi kansa wakilin Honorable Ali Aqilu Dama Bungudu, Honorable Mustapha Muhammad Mai Turare, ya nuna jin daɗinsa da ganin abin da aka yi tare da bayar da tabbacin ci gaba da bayar da tallafi ga irin waɗannan ƙungiyoyin.
Ina mai nuna farin ciki da jin daɗi da Allah ya nuna mana wannan rana. Kafin in ci gaba, akwai saƙon gaisuwa daga shi mai gidana da kuma ba haƙuri, Honorable Ali Aqilu Dama, Sadaukin Bungudu. Ya ce a sanar da ku, ya so a ce ya kamata yana nan yau saboda irin wannan muhimmanci na irin wannan rana. So amma duba da irin ayyukan da ke gabansa, ya yi tafiya baya gari.
To shi yasa ya wakilta ni tare da daraktan sa na mulki. To cikin ikon Allah shi ma bai samu zuwa ba, amma ni na halarci taron. Na biyu, kusan duk jawabin da zan yi, mai girma wakilin shugaban jam'iyya ya yi. Don da farko har na tunanin ya yi shishigi, don ya faɗi abin da ya kamata in faɗi. To sai na gode ma Allah da ka yabi kanka gwamma wani ya yabe ka. To bisa ga wannan nake ƙara jaddada godiyata ga Allah bisa ga wannan rana da ya nuna mana. A lokacin da ita wannan ƙungiya ta samu, mai girma ciyaman ina gurin, sun zo mishi da irin wannan abu mai muhimmanci. To wannan ba ma aikin siyasa ba ne, aiki ne na Allah. Duk mutumin da an ka ce ya raba wani da nema hannun wani, ya dogara ga kansa, to ana ganin idan wannan ya ɗore, babu wani abu da ya kai wannan. A lokacin da shi shugaban wannan ƙungiya ya tashi ya gabatar da ita wannan ƙungiya da duk ayyukanta, so abu na farko sun nemi shawara. To mai girma ciyaman ya ba su shawara, ya ce yana so su yi abin da zai ɗore, ba abin da za a gani ga idanu ba yau shi kenan ya wuce. So bisa wannan ya ce sun ɗauko aiki mai nauyi, so abu gaba ɗaya sai Allah. Yana ba su shawara su kwatanta, su fara, a ga amfanin abun, a ga yiwuwar ɗorewar abun. Daga nan duk wani tallafi da gudunmawa da za su samu, wannan gwaji shi zai tabbatar da lalle sun ɗauko abu mai muhimmanci. To alhamdulillah, godiya ga Allah, a inda nake tsaune yanzu kuma tsaye ina bayani, kusan in ce shawarar mai girma ciyaman ce ke aiki nan, saboda an ɗauko mutum 50 ko za a yi gwaji da su. So to alhamdulillahi, so ina ganin ga yadda kun ka fara, idan kuka sa zuciya mai kyau kuma kuka ɗore akan wannan, kuma duk abin da za ka yi kaka kalli kowa, dubi kawai za ka yi don Allah. Wannan bayin Allah ne. Yau za mu yi fata a ce kowace daga cikinsu ba sai ta zo ta yi bara ta ce a bata ba, a ita za ta iya taimaka ma har mai ƙafafu. So da wannan nake ƙara jaddada muku cewa na zo na ganin ma idanuna, kuma ni shaida ne abin da shi mai girma ciyaman ba da shawara kuma a kan shi ake, kuma alhamdulillah gashi mun gani. So ina ƙara tabbata muku da cewa idan na koma zan tabbatar da abin da ya ɗora kuma ya aza shi bisa tubali na ƙwarai. Shawarwarin da ya ba da shawarwari ne kuma yadda ake akan su. Daga ƙarshe kuma ina so in tabbata muku cewa a duk lokacin da buƙata ta taso ta taimako, ya ce in ƙara tabbatar muku da cewa shi wannan aiki aiki ne kuma zai ci gaba da yi abin da Allah ya insha Allahu, don ganin ɗorewa ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna da kuma ci gaban ita al'ummar Zamfara ma gabaki ɗaya. So duba da lokacin sallah, ba sai na ƙara yin wasu jawabai masu yawa ba. Muna godiya, Ubangiji yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya, kuma abin da ake da manufa akan sanan, Allah ya sa zama manufa ce ta alheri wadda za ta sa duka mu tsira gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Honorable Sama'ila Muhammad shi ne shugaban masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC a Zamfara, ya yi godiya a kan ƙoƙarin wannan ƙungiya tare da kira ga sauran ƙungiyoyi da sauran 'yan siyasa da su yi koyi da irin aikin da wannan ƙungiya ta yi.
Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya yi mashi jagora. Haka kuma ina son in yi unhwani da wannan dama in yi kira ga ainihin 'yan uwanmu da sun ka amfana da wannan koyon sana'a da su ɗauke ta sana'a, su yi dogaro da ita domin har su koyar da wasu. Wanda da ƙarshe ina son in yi kira ga shi mai girma gwamnan jihar Zamfara da shi kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, da su ba da kwangilar yin mai da sabulayya da ainihin air freshener kwangila ga ainihin mutanenmu domin a rarraba mu matan jihar Zamfara lokacin kamfen in Allah ya kai muna rai. Kuma ina unhwani da wannan dama in yi kira ga sauran al'ummar jihar Zamfara, 'yan siyasa, da su yi koyi da shi irin wannan chairman na Internal Revenue ga wa'annan ayyuka na alhairi da ya gabatar ga ainihin 'yan uwanmu masu buƙata ta musamman. Sannan jinjina ta ƙarshe ga ita ainihin wannan ƙungiya ta Matawalle Aƙida ƙarƙashin jagorancin Atiku. Muna godiya da irin wannan namijin ƙoƙari da sun kai dare da rana, shiga nan hita nan, domin su ga sun taimaka ga jagorancin da Allah ya ba su ga al'ummanmu. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara yalwanta muna ire-iren wa'annan ƙungiyoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga nan an gayyato ɓangarori biyu na masu buƙata ta musamman ɗin da suka yi jawabin godiya A wajen ƙaddamar da wannan shirin.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh. A madadin 'yan uwana mata da suke wanga wuri, wanda majority su ne annan wurin an ka koya ma al'amarin harkar sana'o'in ga, muna miƙa babban saƙon godiyarmu ga shugaban wagga ƙungiya, wato Honorable Atiku Abubakar Faru, da kuma shugaban party na wanga party na APC, da kuma mai girma gwamnan jihar Zamfara. A madadinsu da kuma shugaban party da mataimakin gwamnan jihar Zamfara da kuma manya-manyan bakinmu da suke nan wurin, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Fata na da kuma abin da nika son in yi jan hankali akan shi shine mutanenmu da an ka koya ma wanga harkar sana'o'in, ya zama cewa abu ne wanda zai taimaki rayuwarmu, mu zama cewa mun gina rayuwarmu, haɗiyanmu da suke cikin gida mu zama cewa mun koya musu. Ya zama lokacin da muka gudanar da wayannan sana'o'in muna sarrafa su, ya zama cewa ɗiyanmu suna nan zanne, ya zama mu mun ka koya musu, kuma ba su kaɗai ba, har waɗanda suke zagaye da mu, ya zama cewa mun koya musu, su ma sun ƙaru. Kuma abu na biyu da nika son yi magana akan shi, ina son in ɗan yi jan hankali don Allah ga waɗanda sun ka kawo wanga aikin, da don Allah su taimaka ma mutanenmu na akan cewa ana cewa a ƙara taimakawa, saboda ana cewa a koya ma mutum cin kihi, a koya ma mutum kai cin kihi yahi a koya mashi, a koya mai kamun kihi yahi a koya mashi ci ne, yahi a koya mashi ci ne. To idan an ka koya mana kama kihin ga, a koya mana yadda za mu sarrafa shi. Gashi ana koya mana yadda za mu sarrafa shi. To ni kira na ga su shugabannin wanga ƙungiyar da kuma gwamnati, da don Allah lokacin da an ka zo an ka koyar da wanga abun, bayan an gama, ya zama cewa an samu wani abu an tallafa ma mutum da shi, na ya zama cewa ya je ya ringa shi ma yin wannan sana'at, saboda wani bai da kuɗin da zai je ya sai wannan kayayyakin ya ci gaba da yi shi ma don ɗaya ga ya dogara da kanshi. So muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah mai da kowa gidan shi lahiya, Allah ya sa mu dace, shige mana gaba.
Fulani ka su suna dariya, suna murna. Yanzu sani a su wannan ana sana'a man su ake kawai suna ci, alhamdulillah. Allah mun gode. Allah ya rage mana zaman banza. Wanda ya tulo mana waƙa, Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. Kuma Allah ya taimake shi. Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ya ba shi ci gaba. Mu kuma masu yanci wanka, Allah shi taimake mu. Allah shi tura mana asiri. Ba ne su masu yawo sun bari su sana'ar samu. Allah mu Allah ya
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.